A 'yan kwanakin nan ana ci gaba da samun ƙaruwar hare-haren 'yan ta'adda a sassa daban-daban na Najeriya, lamarin da ke ƙara tayar da hankalin jama'a, inda da dama ke ganin matsalar rashin tsaro na ƙara taɓarɓarewa. Wannan na faruwa ne duk da ƙoƙarin da hukumomin tsaro ke cewa suna ci gaba da yi, ko baya ga zuwan wasu dakarun Amurka domin tallafawa Najeriya wajen shawo kan wannan ƙalubalen. Sai dai ana aza ayar tambaya, shin ina mafita? Kuma me ke faruwa? Kuma menene makomar tsaro a Najeriya a wannan yanayi da ake ciki? Wannan shine maudu'inmu na Gaskiyar Magana na wannan makon. Kuma domin tattauna wannan batu muna tare da Birgediya Janar Sani Usman Kukasheka mai ritaya, tsohon kakakin rundunar sojin Najeriya, da kuma Dr. Kabir Adamu, masani kan harkokin tsaro a Najeriya. Malamai, ina muku barka da kasancewa cikin shirin.
Assalamu alaikum.
To alaikum salam. Janar, idan na fara da kai, a matsayinka na tsohon jami'in soja, yaya kake kallon yadda matsalar tsaro ke ƙara taɓarɓarewa a 'yan kwanakin nan a Najeriya?
Eh, wani abu ne da duk wani ɗan Najeriya hankalin shi zai tashi, zai damu, ba don komai ba kamata ya a ce tsaro ya inganta a ƙasar nan, kuma sai ya kasance ga alama in an doɗe wata kafa sai kaga wata kafa ta ɓullo, musamman ma wata kafar da aka doɗe sai gashi matsalar ta kai inda ta kai a matsalar da kamar abin an koma gidan jiya. To ɗaya kenan. Na biyu shine, shin me ya kawo waɗannan abubuwan? Ga alama akwai abubuwan da ya kamata a riƙa yi ko kuma a yi da ba a yi. Misali, in kika duba ta fuskar yaƙi da ta'addanci a ƙasar nan, kusan shekaru 16 da suka wuce, a lokacin da matsalar Boko Haram ta tunkaro, sai ya kasance an tura sojoji sun yi bakin ƙoƙarinsu har ta kai ga cewar an kama a shi shugaban wannan ta'addanci, wato Muhammad Yusuf. To kamata a ce sauran ɓangarori na tsaro, musamman ta fuskar bincike da shari'a da sauransu, sun karɓa daga sannan an bincika an gurfanar da shi gaban kotu, sai ya kasance haka bata faru ba. To abin da nake so in nuna nan shine duk wasu matsaloli idan sun taso, maimakon a bi diddigi kawai sai a zo a kira soja, a kira soja, kuma ko da soja miliyan ne. Yanzu misali wasu matsaloli kamar matsalar tsaro ta Plateau, Benue, Kaduna da kuma arewa maso tsakiya ta tsakiya, in ba mutane suka zauna suka yi amanna cewa za su zauna da juna ya ka juna lafiya ba, soja da 'yan sanda ba za su yi maganin wannan matsala ba. So abu na uku shine matsalar shugabanci, ba shugabanci ba a gwamnatance. Idan ana yaƙi da wasu matsaloli na tsaro, ba wai magana ce ta soja ce kawai ba, za a bincika a ga shin me ya kawo waɗannan matsalolin tsaro. Galibi idan kika gani suna cika gurbin wasu abubuwa ne da gwamnati ya kasance tana yi. Yanzu misali, muna da durakun gwamnati kamar guda uku: akwai gwamnatin tarayya, akwai ta jiha da ƙananan hukumomi. A Najeriya ƙananan hukumomin nan kusan je ka na yi ka ne, ba su aiki. Duk wata matsala da ta taso, ba ma kawai ta tsaro ba, mutanen ba san yadda za su yi ba, babu ƙarfin yadda za su yi maganin abun har sai ya kai ƙamari a kai ga gwamnatin jiha ko gwamnatin tarayya. Abu na huɗu shine wato dangantaka ga ainihin su waɗannan diraku, ba ma na gwamnati ba, na tsaro, bai dangantaka. Kamata ya yi idan a matsala ta taso ana haɗa ƙarfi da ƙarfe ne, ba wai a sami wani ɓangare ɗaya ba a riƙa bashi. Matsala ta biyar shine duk sanda kuma ya kasance akwai matsala ta tsaro irin wannan, ba ma haka ba, abu ne ake yi don al'umma, saboda haka dole ne ya kasance ana tafiyar da al'umma, duk da cewar akwai ɓata gari. Yadda kake ne mutanen gari kana neman ka sa su hanya ta gari, su ɓata gari suna neman yadda za su so abin ga. To in kika lura yanzu haka matsalar tsaro, misali in ana magana kamar arewa maso gabas, matsalar ta'addanci na Boko Haram, wanda ba can ya hito ba gani yake matsala ce ta mutanen arewa maso gabas ko kuma mutanen Borno ko kuma mutanen Kanuri, kuma ba haka ya kamata ba. Ɗaukacin Najeriya kamata ya kasance an yi amanna ana tare ta fuskar tsaro. Idan har wani abu ya faru a Yenagoa ko a Damaturu, Ko kuma a Lautai, dole ne ya kasance wato mutumin da ke Kebbi da mutumin da ke Ogbomoso duka bakinsu ya zo ɗaya. To amma ya kasance ba ma wai ta siyasantar da abun ba, su kansu 'yan Najeriya gaba ɗaya kansu ba haɗe yake ba ta fuskar waɗannan abubuwa. To sai ya kasance ma abu na shidda, siyasa ta shiga a jiha, sai ki ga abin da gwamnati take yi daban, abin da kuma su 'yan adawa suke yi daban. Kamata a ce matsalar tsaro, eh, adawa tana da kyau a fuskar demokradiyya, ya kasance kowa an zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya a yi maganin matsalar, domin idan har kana gobara ta samu, ba a zuwa a bambanta ruwan da za a kashe gobara, buƙata ake so dai a kashe gobara, daga nan sai a zo a wata magana. So abubuwa ne da dama za ka ga sun taru sun yi kaciɓis, ba a ma magana kamar matsalar cin hanci da rashawa da sauransu kan wasu abubuwa da kuma ɓata gari. Yanzu misali kamar sojoji, in za a yi magana kusan an akwai wani horarwa da aka yi kusan shekara 15 tun daga hijira 2000 da zuwa 2015, inda aka horar da su yadda za su kasance suna biyayya da fuskar demokradiyya da sauransu. To sai ya kasance ba yanda za a yi a ce an horar da sojoji, su kuma al'ummar Najeriya ba a horar da su ba yadda za su fahimci cewa demokradiyya ga yadda take, abu ne na cuɗanne cuɗanni in cuɗe ka da sauransu. So abubuwa ne da dama in aka ce za a yi magana su, su suka haɗu suka yi tasiri kan abubuwan da ake gani yanzu.
Haka, to Brigadier, za mu dawo a gare ka anjima, za mu je ga Dr. Kabiru Adamu. A Dakta, a matsayinku na masana harkokin tsaro kuma da kuke bin wato diddigin alƙalman irin hare-haren nan da ke faruwa, shin da gaske ne hare-haren na ƙaruwa a tarayyar Najeriya?
To alhamdulillah, Malama Fauziya, mun fitar da ripotinmu na watan 3, wanda kuma idan kika raba shekara kashi huɗu ya kawo ƙarshen zango ɗaya na farko kenan, abinda da turanci muke ce ma Q1. To ya nuna mana lalle kusan duk akwai ƙaruwan a wani ɓangaren, amma kuma in ka haɗa da abin da ya faru misali ƙarshen zango na huɗu na shekara 2025, ba wani ƙaruwa ba ne, illa ɗai yadda ake yayata abubuwan da suka faru ɗin, har dai misali kafafen yaɗa labarai na jaridu da na social media. To a ƙarƙashin wannan ne muka ga a watan 3 ɗin an samu mace-mace na mutum 777. A kuma watan 2 an samu mutum 900 ne da 22. Kin ga an samu ragi na kusan kashi 15. Abin da ya rage da kashi 16 ɗan kaɗan ne daga ciki. Sannan dangane da satan jama'a ɗan karɓan kuɗin fansa, a watan 2 an sace mutum 345, amma kuma a watan 3 aka sace mutum, a watan 2 ne aka sace 355, a watan 3 kuma aka sace mutum 345. An samu ragi na kusan kashi 3 a cikin 100. To da muka zo muka haɗa watannin nan guda uku na farkon shekara, daga watan 1 zuwa watan 3, sai shi kuma muka ga an kashe mutum 2,360, aka kuma sace mutum 1,117, da 175 kai. To ko da muka zo muka diba da abin da ya faru a ƙarshen zangon watan shekara 2025, sai muka ga an samu ragi na kusan kashi 60 a cikin 100 na dangane da wannan sace-sacen na jama'a don karɓan kuɗin fansa. Dangane da mace-mace kuma muka ga an samu kashi ragi na kusan kashi 28.52. To a taƙaice dai kin ga akwai ragi kenan. To amma saboda girman irin matsalolin tsaron da ake samu, misali abin da ya faru a jihar Borno na Ngoshe, garin Ngoshe, kin ga an zo an sace kusan mutum 400 yadda mazauna garin suke nunawa, duk da yake rundunar sojan Najeriya da 'yan sanda sun yi gardama, ba sun ce ba haka ba ne. Na ɗaya kenan. Na biyu, an samu kashe-kashe na manya-manyan hafsan sojoji a yankin arewa maso gabas kusan sau bakwai a cikin wannan yankin. To a taƙaice dai waɗannan manya-manyan abubuwan, sai kuma muka zo muka haɗa da abin da ya faru a ofishin jakadancin Amerika Wadda ta fitar da sanarwar cewa ta bai ma ma'aikatanta wayanda misali ba na dindindin ba ne, kuma ayyukansu ba wai ayyuka ba ne wanda ake buƙata, da kuma iyalansu su bar Najeriya. To ba wai abin da suka fitar din ba ne matsalar. Yadda kafafen labarai suka juya abin, suka mayar da shi cewa umarni ne ita ofishin jakadancin Amurka ta baima ma'aikatanta su bar Najeriya, wadda kuma ba haka ba ne, dama ce aka ba su. To kin ga akwai bambanci tsakanin dama da kuma umarni. To wannan ɗin sai ya ƙara rura wutan abin. A wani abu kuma mai muhimmanci, kin ga jirgin Lufthansa sun daina zuwa Abuja na ɗan ƙaramin lokaci. Maimakon 'yan jaridun su yi bincike su gano dalilin da ya hana su zuwa Abuja, sai suka alakanta shi da tsaro. Sai kafafen yada labarai suka nuna cewa kamar an kafa umarni ko doka na hana zirga-zirga ne a wayannan wuraren a cikin birnin tarayya, wadda kuma a zahiri ba haka ba ne. An ƙarfafa tsaro ne misali a garin Kuje da kuma wasu wurare wanda suke kewaye da ƙwaryar birnin tarayyar Abuja din. To a taƙaice dai irin wayannan abubuwan ne suka sa mutane ake da fahimtar cewa kamar akwai taɓarɓarewar tsaron. Ba shakka akwai matsalar tsaro a Najeriya, kuma kama yadda na nuna, a ce an kashe mutum 777 a cikin wata ɗaya abu ne mai tayar da hankali. Ya saka Najeriya kusan cikin ƙasashe biyar wayanda a duniya wanda suka fi samun matsalar tsaro. To amma in kika haɗa da abin da ya faru baya, alƙaluma ba su nuna cewa ba an samu taɓarɓarewa, illa ma dai an samu ci gaba. Amma saboda girman matsalar da kuma yadda kafafen yaɗa labarai suke yaɗa matsalar, shi yasa ake da fahimtar cewa matsalar an samu taɓarɓarewa.
To dakta, kasancewa alƙalma sun nuna cewa an samu raguwar hare-hare da ma sace-sacen mutane domin neman kuɗin fansa. Shin yaya za a bi ne a dinga ganin tasirin haka? Saboda gashi alƙalma sun nuna a irin ƙididdigan da kuka yi, amma kuma a zahiri mutane suna cewa ba sa ganin haka.
To wannan kuma gaskiya matsala ce wadda ita kanta gwamnatin take da alhaki a kai, ma'ana tsari da take bi na wurin yaɗa labarai da tabbatar da cewa jama'a sun fahimci shin me ake ciki da kuma sun goyi bayan abin da ake cikin. A turanci muna ce mishi strategic communication. Yanayi wadda ita kanta gwamnatin za ta saka jama'a cikin tafiya ta amfani da dabaru na yaɗa labarai da kuma tabbatar da cewa kowane ɗan ƙasa ya san shin me gwamnati take ciki. To akwai wannan matsalar. Kin ga tsari da ake bi na tsaro, akwai wannan tsarin da muke cewa National Security Strategy, ya ambaci muhimmancin saka 'yan jaridu, saka 'yan makaranta, saka malamai, saka kowa ma a cikin tsarin tsaron. To amma sai ya tsaya kawai a takarda, a zahiri ba a yi wannan ɗin ba. To gaskiya kusan matsalar kenan.
Haka. To Brigadier Janar, zan dawo gare ka. A wasu dai suna ganin cewa duk da ƙoƙarin da jami'an tsaro ke cewa suna yi, hare-haren 'yan ta'adda ana samu, duk da cewa Dr. Kabiru Adamu ya ce alƙaluma sun nuna an samu raguwa, amma kuma duk da haka ana ci gaba da kai wannan hare-hare. Mun ga a baya-bayan nan ma yanda aka wato hare-haren ya ritsa da wasu daga cikin kwamandojin a rundunar sojin Najeriya. Mutane da dama suna cewa wai shin ina matsalar take ne? Brigadier, a matsayinka na wanda ka san filin daga, ina matsalar take?
Matsalar wato kamar yadda aka nuna, ba wai ana samun ci gaba, amma kuma ci gaban sai ya kasance ba a fahimce shi ta yadda ya kamata ya fahimta ba. Matsalar dalili ko shine kamar yadda Dr. Kabiru Adamu ya yi magana ga gwamnati, akwai dakaru da suke bakin ƙoƙarinsu, kuma matsala irin wannan ba wai komai ne soja ko kuma jami'an tsaro za su yi ba, akwai wasu abubuwa da gwamnati za ta yi. Misali, idan kika yi la'akari da cewar asalin matsalar Boko Haram, tun farko waɗanda suka asasa wannan matsala ta Boko Haram galibi duk an kashe su, amma an waye gari har yanzu akwai wasu a cikin ƙungiyar. So za ta ayar tambaya shine, shin ta yaya suke samun makamai? Ta yaya ake samun waɗannan mutane da suke shiga wannan mummunar ƙungiya? Sannan ta yaya ake samun waɗanda suke taimaka masu? Yanzu misali, akwai wani abu da ake ce mashi a turance war economy, wato kamar tattalin arziki ne ya jibanci yaƙi ko rikici. Duk sanda ya kasance akwai matsala irin haka ta tsaro, Akwai mutanen da ke amfana da ita. To kin gani wani abu ne ba hurumi ne na sojoji ba misali. Hurumi ne na wasu ɓangare na al'umma da za su yi maganin abu, misali binciken sirri da sauransu. Yanzu idan kika yi la'akari da waɗannan hare-hare da aka yi, misali ma a yi maganar su Ngoshe da sauransu, da ɗan gari kaci gari. Yaushe su kuma aikin ta'addanci irin wannan wani abu ne da na jama'a, me na jama'a? Saboda shi abokin adawa ko gaba ko ɗan ta'adda ba za ka bambance shi ba da sauran al'umma da ke zaune gari, sai wasu ya su za ya kasance za su fahimci cewar a halin rayuwa ne ta abin ga ta canza. Misali, a cikin awa 24 a yini, idan kana ganin mutum za ka iya shaida shi awa 23, akwai awa ɗaya da ba za ka iya tabbatawa ba a kai. To kaga awa ɗaya ta isa wasu abubuwa. To sai ya kasance matsalar mutane ba a farkar da su ba ko ba a fahimtar da su ba kan mummunan aiki da waɗannan mutane suke, yadda za a kasance za su fahimci irin abubuwa idan sun canza. Misali, idan abubuwa sun canza ta fuskar rayuwa, yau mutum ne an san cewar ga sana'a shi, ko kuma sai a gan shi da wasu abubuwa na alatu, za a tunani ina ya samu waɗannan abubuwan. So duk waɗannan abubuwan su suka taru suka yi tasiri, ya kasance ba a ga wannan abun. Sannan magana ta biyu shine a kamata ya kasance su waɗannan jami'an tsaron akwai kaman me zan ce, kamar ya kasance suna aiki hannu da kafaɗa da sauran jami'an tsaro da kuma sauran sassa na gwamnati na al'umma, cewar duk wannan kamar yadda ne magana ta baya cewar kamata ya kasance 'yan Najeriya suna da kyakkyawar fahimta kan abubuwan da ake ciki. So dole ne ya kasance ana faɗakar da jama'a, ana shaida musu ga halin da muke jiya, ga abin da muke yau, ba wai a faɗi abin da za a yi ba gobe ta fuskar tsaro, amma a ga inda muka dosa. Inda muka dosa shine waɗannan mutane suna neman su tada zaune tsaye, kuma ba za mu lamunta ba. Saboda haka kowa da kowa akwai gudunmuwar da zai ba da, kowanne a raba mashi kamar yadda aka yi tanadi wannan wani National Security Strategy, yadda kowane ɓangare na al'ummar Najeriya akwai ayyukan da ya kamata su yi, gwamnati tana jagora. So duk waɗannan abubuwan idan aka haɗu da su, za ki ga shi kanshi ɗan ta'adda ko kuma ɓata gari bai da ma wurin shiga, saboda kamar zai zama kamar kihi ne. Kihi yana da tasiri in yana ruwa, idan har ya kasance an tsame shi daga ruwan ba yanda zai yi. To in ya kasance al'umma kuwa sun fahimta, sun yi amanna da matsalar da yanda matsalar tsaro take, ɓata gari bai da wurin da zai sa kanshi, saboda babu wani mai taimaka mashi babu. Yanzu misali kamar abin da ya faru Jili, yanzu baki ya bambanta, wasu suna ganin cewa fararen kaya ne kawai aka je ba gaira ba sabas aka saka masu bam, kuma wasu kuma suna da cewar a'a, Jili ta daɗe wata tara ce ta 'yan ta'adda, ba kuma wannan ta'adda ba. Na sani tangaran akwai hanya wanda 'yan fasa ƙwauro suke bi ta wannan Jili da sauransu har su bullo Gaidam. Kuma akwai sanda aka kai hari Gaidam, na gani sanda sojoji suka matsa masu, ba abin da suka yi face suka fasa shaguna, suka saci abin masarufi da sauransu. Waɗannan abubuwan kamata ya baki ya zo ɗaya, so da ya kasance mutane 'yan gari su za su riƙa taimako da jawaban sirri, ba kuma an ba da jawaban sirri ba ya kasance an aiki da shi. So kuma ba za a iya aiki da shi ba har su kansu jami'an tsaron sai ya kasance suna da kayan aiki yadda idan har aka kwarmata musu za su yi hoɓɓasa take yanzu su yi maganin abu. So abubuwa ne dai ga sunan da dama. So
To, Brigadier, a kwanakin baya idan muka zo ga batun dakarun Amurka sun shigo ƙasar domin su taimaka. Shin yaya kake ganin rawar da hakan zai iya takawa wajen ƙara inganta tsaro a Najeriya?
Ya ai sun hito an yi bayani, akwai haɗaka ta tsakanin Najeriya da Amurka, waɗannan sojoji da kayan aiki na Amurka da suka zo da ɓangaren da suka kuma su ba sun zo su yaƙi ba, sun zo su taimaka ta fuskar jawabai na sirri da ake yi ake ba sojoji. Amma na ga wannan abu ya fara tasiri, musamman ma yaƙi ko kuma farmaki da ake kai ma su waɗannan ɓata gari 'yan ta'adda a dajin Sambisa da makamantan su. Amerika su ke ba da waɗannan, suna amfani da Jiragen su su nuna wasu abubuwa. To abin da ake so shine a fahimtar da mutane cewar ayyukansu ga yadda suke dalla-dalla, amma ba wai a hito a yi gum ba ba tare da to, amma kuma za ya kasance kar a hito a faɗi abin da suke yi din yadda zai gurɓata aikin tsaro da sauransu, amma hakikanin gaskiya yana da tasiri. To kuma abin da muke so inda so samu ne, yadda akwai haɗaka da su da sojojin Najeriya ta fuska haka, musamman ma na sama, kamata ɓangaren tsaro na Najeriya su ma su sami wannan taimakon, ba kamar yadda kwanaki suka hito da sanarwa ba ta tada hankulan jama'a. Kamata ya kasance akwai tuntuɓar juna da sauransu kan waɗannan abubuwa.
Haka. To, za mu dawo an jima. Dakta, idan na dawo gare ka a yanzu, mun ga zuwan sojojin Najeriya, sojojin Amurka afuwan, Najeriya. Sannan kuma ka yi batu akan cewa alƙalma dai sun nuna an samu raguwar hare-hare da ma sace-sacen jama'a. Za a iya cewa kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu kenan, abinda ake tsammani daga sojojin Amurka an fara samu?
Ba na tunanin haka nan gaskiya, don na farko dai har yanzu ban ma san shin menene yarjejeniyar da ke tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar da Najeriya ba ya ƙunsa. Kin ga misali idan muka diba maƙautan mu Ghana, yarjejeniyar da ke tsakanin ƙasashen biyu yana nan a fili. In ka shiga yanar gizo ma kana iya gani, kana iya gani fahimtar abin da ya kunsa da kuma abin da zai ita ƙasar Ghana za ta amfana da shi da kuma ita ƙasar Amurka abin da take ƙoƙarin yi. Kuma majalisar su ta taka rawa wurin tantancewa da tabbatar da cewa yarjejeniyar na da nasaba da muradin ƙasar Ghana. To a Najeriya har yanzu ba mu da wannan. Na ɗaya kenan. Na biyu, ya yi wuri a fara misali gwadawa ko dibin gudunmuwar da ƙasar Amerika ta kawo. Duka-duka daga watan 1 ne zuwa watan 2 da ta fara turo dakarunta, kuma bayanin da muke da shi yanzu har yanzu ma suna ƙoƙarin kafa wurin nasu inda za su zauna. Duk da yake akwai bayanai da ke nuna cewa wani nasabin suna taimaka ma Najeriya da horo da kuma tsari yadda ake bi na dabarun yaƙi. In kika duba wannan harin da aka kai na baya-bayan nan a garin jihar Yobe, a garin Jili, kasuwar Jili, rundunar sojan Amurka ta fito kai tsaye ta ce ba ita ta bayar da bayanan da ya kai ga harin nan ba. To kin ga dai yana da alamar cewa ba ta fara bayar da bayanan ba. Abu na biyu, yaƙin da ke faruwa a ƙasar Iran kusan shine ke gaban ƙasar Amurka yanzu. Duk wani abu nata kusan ya ta'allaka ne akan wannan yaƙin. Duk da yake takan yi wayansu abubuwa, akwai wannan rawa ko operation wadda take taimaka ma dakaru sojoji na ƙasashen Afirka wadda ake cewa Flintlock. Flintlock yanzu haka yana faruwa a nan Afirka. To a taƙaice dai na gani ya yi wuri mu diba ƙoƙarin da misali gudunmuwar da ita ƙasar Amurka za ta bayar. Baya ga haka, babu wani na waje da zai zo ya magance mana wannan matsalar. Gaskiya sai mun gyara abin da muke da shi namu na cikin gida, kuma wannan yana da nasaba da ababe biyu ne, a gurguje zan ambace su. Akwai abin da muke ce ma security sector reform da turanci, wato yadda za a canza tsarin ɓangaren tsaron ta yadda muradin ɗan ƙasa ne ɓangaren tsaron zai rinka ƙoƙarin cimma. Kin ga akwai wannan tanadi da ake da shi a cikin kundin tsarin dokar ƙasa wadda kashi na 14 sakin layi na biyu, wanda ya nuna kai tsaye cewa dalilin gwamnati shine ta bayar da tsaro ga ɗan ƙasa, ta kare dukiya ta da muradi. To kamata ya ɓangaren tsaron nan wanda muke da su, aƙalla akwai ɓangarori ɗaya ɗaya har 42 zuwa 43. To kamata ya kowane ɗaya daga cikinsu ya zan abin da yake ƙoƙarin yi kenan. Ta yaya za a ce an kashe mutum 2,300 da wani abu, a ce amma babu jami'in tsaro guda ɗaya da aka ladabtar, aka riƙe, aka ce me yasa ka bari a wuri kaza aka je aka kwashe mutum 400, ko kuma a'a, me yasa ka bari aka kai ga kashe brigadier general a brigade? To babu yadda za a yi ya zan ana ci gaba da haka nan mu samu ci gaba a ɓangaren tsaron. Ba ƙasar Amerika ba ne za ta zo ta gyara mana wannan, mu ya kamata mu gyara. Abu na biyu shine abin da muke ce ma security sector governance, tsarin da ake bi wurin tabbatar da cewa tsaron ya cimma wannan buri na kundin tsarin ƙasa, sashi na 14 sakin layi na biyu.
Yanzu misali, ƙaramin misali da zan baki, akwai wannan National Security Council da muke da shi. Yana nan cikin kundin tsarin dokar ƙasa, kuma kamata ya yi aƙalla a shekara ya zauna sau huɗu. To yau an samu kusan fiye da shekara ɗaya bai ma zauna ba, duk da wayannan matsalolin na tsaro da muke da. To kin ga ba ƙasar Amerika ba ne za ta zo ta gyara mana wannan, mu ne. Abu na uku a gurguje shine kuɗaɗen da ake sakan ma ɓangaren tsaron. A cikin kasafin kuɗi ana cewa an ware aƙalla tiriliyan 5 da ɗan wani abu a sama da biliyan na gani 600. Babu wani ɓangare na ƙasa wadda ya samu kusa da haka nan. In kika ɗauki lafiya, kika ɗauki ilimi, dukkansu ba su kai ma rabin haka ba, mutana a ce sun kusa kamo haka nan na tsaron. To babu wani bayani da ya nuna shin nawa ne aka sakan ma ɓangaren tsaron nan. Haka ɗin ne tiriliyan 5 ɗin, ko kuma a yadda muke ji cewa bai ma kai kashi 15 ba a cikin 100 na dangane abin da aka saka musu. To kin ga ba ƙasar Amerika ba ne za ta zo ta magance mana wannan, mu ne cikin gida za mu magance wannan. Sai abu na ƙarshe na huɗu, saka jama'a cikin tafiyar. Idan babu yarda na jama'a, babu karɓuwan jama'a dangane da tsarin tsaron da ake bi, to bayanan da jami'an tsaro suke samu zai yi rauni. Kuma halin da ake ciki yanzu kenan. Ba ƙasar Amerika ba ne za ta zo ta canza wannan, sai dai ma ta ƙara ɓata shi saboda yadda take da mummunan suna a duniya gaba ɗaya. To a taƙaice dai dole sai mun gyara namu na cikin gida. Kuma wallahi ba wai saboda rashin sani ba ne, har na yi rantsuwa, ba wai saboda gaskiya abin yana da ban takaici, ba wai saboda rashin sani ba ne. Bayanai muna ƙoƙari mukan tuttura ma wayannan ɓangarorin na tsaro irin wayannan bayanan da wanda ma ba za mu iya faɗi ba a irin wayannan fage, duk muna tuttura musu, suna da sane da wannan. To amma sai ki rasa siyasa ce ko
To dakta Haka. To dakta, a kasancewar ka ce babu tasirin a zuwan sojojin Amurkan a wannan alƙalma da aka samu, idan na ɗan ƙara mai da mu baya kaɗan, shin menene ya alaƙanta ko kuma menene yake da alaƙa da samun wannan ci gaba alƙalma na raguwar taɓarɓarewar tsaro da muke gani a alƙalmance?
To alhamdulillahi, bayanai kai tsaye ya nuna yadda aka samu ƙaruwar irin hare-hare da haddirin da na sojan Najeriya gaskiya ta cancanci yabo. Kin ga misali akwai wannan sabon tsari, operation kenan, wadda ta kaddamar a arewa maso yamma, Operation Fansan Yamma. Sannan kika duba kusan kowace jiha a ƙasar nan akwai rawar ko operation wadda rundunar sojan Najeriya take yi. Wani lokaci har mamaki muke ma yadda take iya irin wannan, tunda ba aikin ta ba ne, aikin tsaro na cikin gida aikin 'yan sanda ne. To amma gashi nan ta zo tana yi. To gaskiya wannan ya yi tasiri sosai. Sai dai inda gizo ke saka, matsalar ana irin wannan operation din, to amma matakan da ya kamata a ɗauka don hana damar da wayannan ƙungiyoyin suke da shi na ƙara wato rayuwa kenan. Maciji ne misali mai kai tara, an kashe kai ɗaya, amma sauran takwas ɗin suna nan suna bunƙasa. Kin ga misali matakan hana su samun kuɗaɗen gudanar da ayyukansu suna nan, suna da alaƙa da yadda ake haƙan ma'adinai, suna da alaƙa da wurin satan jama'a don karɓan kuɗin fansa. Ga su nan dai, ga su nan hanyoyin da suke samun kuɗaɗen su, wannan sanannun ababe ne. Abu na biyu shine yadda suke ɗaukan sabbin mayaka, shi ma wannan sanannen abu ne. Abu na uku shine yadda suke samun makamai daga cikin gida da kuma waje. Sai abu na ƙarshe shine walwalansu. To har yanzu babu wani hanya guda tilo wadda ƙasa take bi na hana wayannan ababen huɗu. Shi yasa duk da ƙoƙarin wayannan da dakarun sojojin Najeriya suke yi, ba a samu nasara ba a tabbatar da cewa an hana wannan. Kin ga kenan abin da wannan ke nunawa, ana kashe manya-manyan, kuma gaskiya ana kashewa. A cikin wayannan watanni 3 kawai mun ga an kashe kusan 70 daga cikin manya-manya. Idan kika koma baya, akalla an kashe kusan 100 da kusan 60 da wani abu daga lokacin da aka fara wayannan harara. So gaskiya rundunar sojan Najeriya tana ƙoƙari, ta cancanci, amma wannan yaƙin ba nata ba ne kawai, yaki ne na ƙasa. Gwamnoni ya kamata su shigo a matsalar. Har yanzu gwamnoni ba su riga sun shiga cikin matsalar ba, su ma fahimci ma tsarin da ita gwamnatin tarayya take bi. Wannan kuma laifi ne na ita kanta gwamnatin tarayya ta yadda bata saka su ciki ba sun fahimce ta. Abin da nake nufi na ababen da ke jawo matsalar tsaron, yara matasa waɗanda ba su da aikin yi ko kuma sun ba sa ma makaranta, sai shaye-shaye. Wannan ba matsalar gwamnatin tarayya ba ce za ta magance ita, za tana iya tsari, amma ainihin gwamnoni suke da wannan hakkin. Dazuzzuka waɗanda suke nan waɗannan 'yan bindigan na amfani da shi suka yi abin da suka ga dama. Yawancin dazuzzukan nan mallakan gwamnatin jihohi ne, suke da hakki na tabbatar da cewa sun mallake dazuzzukan nan, sun hana waɗannan 'yan bindiga. Iyakan mu waɗanda suke nan buɗe, Gwamnoninmu ya kamata su miƙa hannu na zumunta da haɗa haɗaka zuwa gwamnan jihohin da suke kewaye da misali Nijar, ƙasar Chadi da ƙasar Cameroon da ƙasar Benin, ta yadda za a samu haɗaka tsakanin gwamnatin jihohin nan da wayannan gwamnatocin. Dai ga su nan ga su nan, akwai ababe da yawa wayanda gwamnatin jihohi ya kamata a ce su suke. To kin ji dalilin gaskiya da har yanzu duk da yake an samu wannan ci gaban, to amma ƙungiyoyin suna iya wani lokaci akai akai kiga irin hare-haren da suke yi.
Haka. To, Brigadier Janar, a baya-bayan nan an kashe manyan kwamandoji da dama na soji, musamman a yankin Arewa maso gabashin Najeriya, mu ce dai kamar jihar Borno. Shin ya kake ganin tasirin hakan zai shafi rundunar tsaron a yanzu?
Da wani abu ne na alhini, amma duk da haka kin san yanayin aikin soja wani abu ne dama cewar ka kwanda sani cewar ko ka gama aikin soja ka hita, ko kuma ma in ta kama za ka iya sadaukar da ranka. So in dai kika yi la'akari da haka, wani abu ne da dama an san da sanin shi. To amma ba wanda ke son asara ko da ta yan bacci ce, musamman ma in ya kasance yau akwai jagora an zo an kashe shi, dole ne ya kasance mutane ko kuma mabiya bayan shi hankalinsu zai tashi kuma za ya yi ɗan tasiri. To amma da yake aikin soja akwai tanaje-tanaje da dama da aka yi, an fahimci irin waɗannan abubuwan irin haka bai kai ga yanda tasirin da yanda wasu abubuwa. Misali ma kwanakin ba wasu mutane suka zo suka ce ai kamata ai wasu ayyuka na soja saboda rashe-rashen da aka samu a dakatar da su. To amma ba haka ba ne ba, bikin magaji bai hana na magaji. A kuma kin sani akwai sanda ma hatta akwai sanda hafsan soja na ƙasa baki ɗaya ya rasa ran shi, kafin wani ɗan lokaci kuma aka sami jagoranci na gari, kuma ba ma sau ɗaya, kusan sau biyu. Kin tuna rasuwar Janar Attahiru, sannan kuma rasuwar Janar Lagbaja. So shi aikin soja ko da wani lokaci yana la'akari da waɗannan. Wannan ma zai kasance kamar zai ba da ƙarfin gwiwa da zumma cewar waɗanda duk ke da hannu kan irin waɗannan abubuwan sai an shawo fansa, saboda ya kasance ainihin rasuwarsu ba za ta zama ta a banza ba hakan nan. Dole ne ya kasance ya ba da zumma haka. To kuma dole ne aka za a ɗauki matakai su dole akwai dai rashin abin ga jin daɗi cewar kuna tare da mutum ko waɗanda mu ba mu bakin daga, dole ne ka san mutum yau aka rasa shi ba za ka ji daɗi ba. To amma dole ba kamar yadda mutane suke tsammani cewar gwiwa za ta yi sanyi da sauransu za ya shafi aiki. Eh, haka dole za a hini da sauransu, amma dole ne ya kasance akwai aiki a gaba. Kamar idan haka a kuskura aka saki jiki, 'yan ta'addar kamar za su sami galaba, kuma ba haka ba ne ba. Don haka ma kin ga yanzu akwai ayyuka da aka tanada na fuskar cewar shin me ya kawo haka. Su kan sojoji sun kafa bincike baya ga ma bincike da gwamnatin tarayya ta sanya kan waɗannan abubuwan. Kamar kuma yadda Kabiru ya faɗi ɗazu, kamata ya kasance duk sanda ana bincike ɗin, shin kamata ya a tabbatar da shin meye sakamakon wannan bincike, me ya kawo haka da za ya kasance kwamanda guda an rasa shi, ko da na bataliya ne, balle ma har ta kai ga brigade. Kuma waɗannan in kika lura akwai su Janar Turkuji, Kanal Bako, duk sun rasa rayukansu da dama kan irin waɗannan abubuwa. Ko da ke su kamar waɗannan ba kamar wanda kwamanda na runduna ta 29 ba ne, wanda ainihin a headquarter ne a nan Benisheikh, ba kamar su waɗanda wato an dasa nakiya ne da sauransu ba. To duk waɗannan abubuwan dole ne za a ji zahi, amma kuma suna daɗa ma ƙara ƙaimi ga su kan sojojin su tabbatar da cewar waɗannan mutane yadda suke da gaske mu kuma za mu yi maganin su. To haka al'amuran suke. To wannan ina zuwa su kansu 'yan ƙasa kamata ya su yi la'akari da cewar waɗannan yaƙuƙuka da ake fama da su wani abu ne da ya zama dole wata sa'a a rasa, wata sa'a kuma a sami nasara. Abin da ya kamata shine a goya ma waɗannan jami'an tsaron baya, ya kasance an taya su ta fuskar zaman makokin da aka yi da sauransu, ya kasance an ba su ƙarfin gwiwa.
Cewar wannan ya kasance ba wani abu ne da zai sa su sanyin jiki ba ta fuska aiki da sauransu.
Haka, to Brigadier, daga ƙarshe me kake gani a matsayin mafita mai ɗorewa ga matsalar rashin tsaro a Najeriya?
Mafita ita ce ɗaya, ba kowace matsalar tsaro ba ce ta kasance ta soja da jami'an tsaro. Akwai wasu abubuwa da suka ta'allaka kan a fuskar aikin gwamnati. Yanzu misali, Kabiru ya yi magana shin mutane da ba su da aikin yi da sauransu, kuma menene ma yake jawo mutum yana ganin halaka ga aikin ta'addanci ya faɗa, ko kuma saboda akwai mafita. To kin ga kamata ya kasance da yara kuma in ma kika yi la'akari da Najeriya a miliyan 200 da muke da su misali da 'yan kai, kusan kashi 67 na wannan duk matasa ne, galibin su ba su da aikin yi. To kamata a neman masu aikin yi. Sannan bugu da ƙari su kansu 'yan ƙasa kamata a inganta rayuwarsu, ya kasance su ma za su ba da gudunmuwa. Misali abin da abubuwan da nake in kika fita kika bar biranenmu, ya aikin kiwon lafiya yake, ya hanyoyi, ya makarantu da sauransu. Sannan me dangantakar 'yan ƙasa da gwamnati akan ta yadda cewar gwamnati tasu ce, kuma waɗannan kowa yana da rawar da zai ba da. So in ba an yi haka ba, sannan kuma ya kasance aikin ɗan sanda na ƙasar nan, kamar in kika lura duk wata matsalar tsaro da muke da ita ta ƙasar nan ce, kuma galibi waɗanda ma suke da waɗanda ake cutarwa da su masu cutarwa dukansu 'yan Najeriya ne. To amma sai ya kasance me yasa aka sami wannan matsalar? Tun fil azal mun yi watsi da aikin 'yan sanda na ƙasar nan. Kamata a inganta aikin 'yan sanda da yawansu da horarwa da kayan aiki da sauransu. Saboda in kika lura akwai ƙasashe da dama a duniya da ba masu da jami'an soja, amma babu ƙasar duniya da bata da 'yan sanda. To Najeriya wace gudunmuwa suka bayar da za a haɓaka aikin ɗan sanda? Da mun waye gari cewar kamar irin 'yan sandan bincike za ka tashi waye gari akwai mahaukaci a unguwarku, ba mahaukaci ba ne, a'a ya bi diddigin mai laifi da sauransu. Kafin ma matsala ta kai ga yin ta wanzu an yi maganinta. To in ba mu koma mun inganta aikin 'yan sanda ba da kuma cewar inganta rayuwar 'yan ƙasa, kullum waɗannan ɓata garin za su riƙa samu suna cusa ra'ayi walau na irin waɗannan violent extremism ko kuma dai wasunsu. Yanzu misali in kika lura duk wata 'yar ƙananan sana'a za ki ga mutum da babur ko kuma wani da kemis, sai ki ga ainihin mai garkuwa da mutane ne ya bashi jari. So sai waɗannan abubuwan an gyara su kafin a gaskiya mu sami a galaba kan matsalar tsaro, saboda jami'an tsaron suna bakin ƙoƙarin su, amma akwai iyakar yadda za su yi. Sannan kuma a inganta zamantakewa. Ke ga akwai wasu jihohi da suka bullo da wasu dokoki na ba gaira ba sabar, in baka hito jihar ba, ba za yayanka ba za su je makaranta ba, ko kuma kuɗin makaranta da sauransu. Duk waɗannan abubuwan su suka taru suka yi tasiri. Ko in ba a haɗa kan 'yan Najeriya ba, kowanne yanzu kamar zaman 'yan marina muke. Amma arewa sai ya kasance wannan ɓangaren su daban, wannan ɓangaren su daban, ba ma a cikin 'yan arewa balle ma wasu ɓangare na Najeriya. Za ki ga kalamun ɓatanci ya sauransu, sai ka ga kamar kai ba ma ɗan ƙasa ba ne ba. To duk waɗannan abubuwan in aka taru aka gyara su, sai ya kasance mun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Duk wani ɓata gari kafin ma ya yi wani tasiri an riga an yi maganin shi.
Haka. To muna godiya. Dr. Kabiru Adamu, a duba da halin da ake ciki da kuma yadda alƙaluma suka nuna, shin kana ganin za a ci gaba da samun wato sauƙin wannan matsala ta tsaro, sannan kuma ina makomar tsaron Najeriya ma gaba ɗaya?
To alhamdulillah, kuma gaskiya General Kukasheka kusan zan ce ya riga ya haɗi komai. To amma ɗan abin da zan ƙara shine siyasar da muke ganin ake ƙoƙarin saka tsaron a ciki. Wannan kuskure ne. Duk ƙasar take son ta ci gaba ba za ta saka siyasa ba a cikin tsaro ko ta saka tsaro a cikin siyasa. Kamata yi 'yan siyasan mu su fahimci cewa fa in babu tsaron nan fa gaskiya ba abin da za a iya yi da ci gaban da komai. To kamata yi su tsaya su magance wannan matsalar tsaron kafin ma, don gaskiya kusan yanzu sai ki ɗauka ma an riga an ɗaga dokar hana gangamin siyasa. In kina kallon TV a Najeriya yanzu da sauran abubuwa, sai ki ɗauka gaskiya an riga an shiga wato lokacin gangamin siyasa. To wannan kuskure ne da irin matsalolin tsaron da ake samu. Abu na farko kenan. Abu na biyu shine a bi tanade-tanaden kundin tsarin dokar ƙasa akan tsaron. Na ambaci cewa akwai tanade-tanade, ɗaya ne ma kawai na ambata na batun wannan National Security Council nan da bai zama.
To haka dai akwai su da yawa da yawa wanda ba a bin su. To kamata ya koma ma tsarin yadda yake. Abu na uku shine riƙe duk wani wanda yake riƙe da mukamin gwamnati, ya zan akwai bibiya da kuma ladabtarwa idan an samu gazawa. In kuma misali ya yi abun a yabe shi, to a yabe shi. A taƙaice dai abin da muke ce ma turanci accountability, a yi ƙoƙari a ƙarfafa shi a shi wannan ɓangaren tsaron. Akwai wurare da yawa inda za ki ga an samu sun yi abin yabo, to a yabe su din. Inda kuma aka samu gazawa, inda muke gani, na bayar da misalai da yawa wanda har yau babu mutum guda. Ji irin kashe-kashen da ake a jihar Zamfara, ji irin wanda ake a Katsina, ji irin wanda ake a Plateau da Benue. To amma ba wani wanda ake rikewa a ce me yasa an baka hakki na jama'a amma ka gaza, kuma ba a ladabtar ba. To wannan ya kamata a inganta shi. Kuma zan yi kira ga majalisa, tana da rawa da za ta taka sosai a wurin inganta shi wannan matsalar tsaron. Dukkan abubuwan da muka ambata a nan, a ƙarƙashin tsari na demokradiyya ita ke da hakki na tabbatar da cewa ɓangaren zartarwa sun yi abin da ya kamata. Kar mu manta cewa shi kan shi ɓangaren tsaron kusan gaba ɗayansa a ƙarƙashin ɓangaren zartarwa yake. To irin gazawa da ake gani yanzu, kamata ya majalisa ta tashi tsaye ta ƙarfafa tsari da damar da take da shi na sa ido, abin da turanci ake ce ma oversight. Na biyu shine ita take da hurumi na bibiyar kasafin kuɗin ƙasa, ta ga shin nawa ne aka sakar ma wayannan ɓangarorin tsaron. Abin da ta saka a cikin kasafin kuɗin shine aka saka musu, ko kuma a bayanan da muke ji cewa ba a saka musu ba, a halin da ake ciki kenan. In kuma haka ne, ta bincika shin me ya kawo haka. Ita gwamnatin ɓangaren zartarwa ta ce ta samu kuɗaɗen da ke buƙata su shigo mata tun watan 8 na shekara 2025, ta ce ta samu kuɗaɗen. Sannan ga kullum cikin karɓan bashi ake yi, me yasa ba a sakar ma in dai har haka din ne? To kin ga wannan shi ma yana da muhimmanci. Sannan mu kanmu 'yan ƙasa kamata yi gaskiya mu bayar da gudunmuwa. Wa'annan ababen da muke gani na batutuwan da suke jawo matsalar tsaron ba aljanu ba ne, cikin mu suke. To in muka bari haka abin ya ci gaba, mu abin zai shafa. Wa'annan wayanda ake kashewa da wanda ake sacewa mu ne, ƴan uwanmu ne, iyayenmu ne, ƙannenmu ne, matanmu, mazajenmu. To kamata ya kan mu ɗauka cewa tunda abin bai shafe mu ba a mu ƙyale. To kamata ya ma mu tashi da cikin magana, cikin nuna buƙata ga 'yan majalisarmu da zaɓaɓɓunmu da dai sauransu. Da kuma tabbatar da cewa ka yanki kati na zaɓe lokacin zaɓe, wanda ya gamsar da kai cewa zai ɗauki mataki na magance matsalar tsaron ka zaɓe shi, wanda kuma bai gamsar da shi ba, kai ma ka san abin da za ka yi, ba wai a karɓa sabulu ba ko Indomi a je a yi zaɓe.
Haka. To muna godiya masu kallon mu, ƙarshen shirin kenan na wannan makon. Muna godiya da kuka kasance tare da mu, Birgediya Janar Sani Usman Kuka Sheka mai ritaya, tsohon kakakin rundunar sojin Najeriya, da kuma Dr. Kabir Adamu, masanin harkokin tsaro duk dai a Najeriya. Duka-duka a madadin waɗanda suka tallafa shirin har ya zo gare ku, musamman ma Sa'id Sa'ad. Sunana Fauziya Dauda da na gabatar nake cewa ku kasance da mu a mako na gaba inda za ku ga mu ɗauke da wata sabuwar tattaunawar. Kafin nan nake cewa ma'assalama.